Husna Bahaushiya, babi na 26.
Lalubo hannuna ya ɗaura akan zabirarsa yana tsare gida. Janye hannuna ni ina kallon hanya, shi ma hanyar ya kalla yana tuƙin. Daga haka ba mu sake magana ba har muka kusan isa Yola. Ashe tafiya mai nisa muka bari a baya, sai da muka rutsa sosai sannan barci ya ɗauke ni. Kwantar min da kujerar yayi na gyara kwanciya ta don fitinar shi ta ki bari na na samu barci ma. Ƙarfe 12 muka isa Yola. Tun daga first gate ɗin gidansu muka ci karo da mutane masu zuwa barka da arziki. Muna isa cikin gidan, Dada kafin ya tsaya ya zabga mishi harara. Dan wofi, ka ɗaga wa Modibbo da Zuhura hankali da kanshi kamar kwanan cibara kallo. Allah sarki Huzuna, sannu kin ji, Allah ya haɗa ni da raƙai, Allah ya sa ma kin ji barci jiya, dan irin shi ba sauƙi. Rike hannu na yi yana kallo na ƙasa ƙasa, idan mutane suka yi sauƙi ina son ganin ka. Yadda yake murza yatsuna ne ya fara kashe min jiki. A hankali na janye hannuna zan fita ya finciko ni. Sumbatar goshi na yi sannan ya ce, ina alfahari da ke. A hankali na janye jikina saboda salatin da Dada ta sake tare da tafa hannuwa. Inna lillahi, yau na ga rashin kunya, yau duniya ta lalace ta kai ana taya yara sirrin ɗaki a waje. Ke Huzuna, fito ki bar ja'irin yaro, fito ki bar shi, daga haka sai da ki gan shi bisa ruwan cikin ki yana shawagi. Haka na fito kunya yana ɗawainiya da ni. Riko hannuna Hajja Kubra ta yi tana rangada guda. Janyo hijab ɗina Fatima ta yi ta rufe min fuska. Yan uwan Ummi da Modibbo tare da ƙawayenta suka amshe ni. Fat ɗin Ammi suka kai ni, wato Hajja Kubra. Fidda kafar shi yayi, fuskar shi sanye da sunglass, yana latsa wayar shi. Tsayawa ta yi tana kallon shi. Hey, ta ɗaga mishi hannu ta yi tana murmushi. Zara glass ɗin yayi yana kallon ta kafin ya jiyar da kanshi zai rufe ƙofar, sai maza ta ce, amma ina ganin kamar ba ku yi wa Anti da bani adalci ba. Kalle ni. Da yake ta kware a rashin kunya, ta kuwa ɗago kai za ta kalle shi, ya duka mata tsawa. Ko da wasa kika kuma shiga harkokina da na iyalina, zan karya miki muƙamiki. Bace min da gani. Da sauri ta bar gurin tana mai rantsewa da Allah sai ta aure shi ko da ƙarfin tsiya. Zuwa wani bana ido likitan yayi cikin nutsuwa sannan ya ce, cutar ta kama mararki shi yayi sanadin zubda cikin jikinki. A razan take kallon shi, idan hankalinta ta yi dubu sai ya tashi. Joel a jikin shi na ɗauka. Jesus, ta faɗa a raunane tare da dafa goshinta. In dai mijinki ne zaki iya kawo shi na baku magani, idan kuma saurayinki ne gaskiya gwara ki rabu da shi domin zai cuce ki nan gaba. Rubuta mata magani yayi sannan ya mika mata. Tana fita daga ɗakin ta fashe da kuka domin ta san already mijin tana da shi. Ta ya za ta mishi bayani ya yarda? Haka ta dawo gida tana kuka. Kamar daga sama Joel ya shigo. Ya jikin naki? Tana bari ya iso gurin ta kifa mishi mari tana kuka tare da faɗin, ka cuce ni mugu, ka san kana da ciwon ka sanya mu, ni ma na sanya wa mutumin da babu ruwan shi. Rufe ta da duka idan dama bai da mutunci, sai da yayi mata likis sannan ya tsallake ta yana faɗin, mutumin da kuka damu a kan shi yana cin yana farin ciki da Bahaushiya ya musulunta ya aure ta. Banza da ke, ki gode wa Yesu da ba. Shiru yayi yana amsa wayar shi sannan ya fita. Kuka take kamar ranta zai fita. Fitar cikin da ta yi duka yayi mata bayan ya gama six da ita sannan ya dake ta, shine ta je asibiti aka mata wankin ciki sannan ta dawo gida. Bayan kwana 2 ta koma. Tunda aka shiga da ni ake fara min gyaran jiki. Bayan Ummi ya gaya mata abin da yake buƙatar shi, shine ta gaya Modibbo, shi kuma ya ce masa ya tsaya a wani ƙauye a ɗaura auren. A bayan an ɗaura auren ne ya kira su ya gaya musu ya musulunta ya kuma amshi aure na. Ai a daren aka shiga turawa ƴan uwa da abokan arziki. Ai kuwa tun safe gidan ya amshi bakuncin mutane masu abinci aka ɗauko za a yi walima. Fruit aka bani wanda aka haɗa da zuma, ina sha aka bani wani farfesun kamar zan yi kuka. Sannan mai gyaran jiki ta fara min dilka. Muna cikin haka ya shigo, duba agogon hannun shi yana kallon yadda ake gurje min jikina da abin. Don ran shi bai ji daɗi ba don rashin ta ido. Akwai mutane a falon, ya yi fuska ya shige, sai surutu suke, bai kawaici ba, bai damu ba don ba jin Fulatanci yake ba. Gyaran murya yayi lokacin matar tana gurje min jiki. Tsayawa ta yi tare da miƙewa za ta fita. Na yi maza na ce, Anti Amna, ina za ki kuma? Yadda na yi maganar kamar zan yi kuka, ƙasa ƙasa ta ce min mai gidan ya shigo. Ta fita ta yi ta bar ni ta sunkuyar da kai.
Cikin wannan irin izza da jin ƙai ya iso inda nake, ya zauna kamar yadda take gyaran jikin, ya lakuci dilkan ya shafa min a fuska. Lumshe idanuna na yi na sake wani irin murmushi. Sake lakutawa ya shafa min a cinyata zuwa gwiwata, yana son na ɗago kai na kalle shi. Sake lakuta ya shafa min, sannan ya saka hannuna a cikin dilkan ya lakuto ya kai fuskar shi yana murmushi. Ni ma dariya nake tare da goga mishi, muna dariya. Ban san lokacin da na shige jikin shi, rigar jikin shi fari ne, duk sai da muka ɓata shi da yelo. Haka ni ma kayan jikina ya ɓaci, dama kuma ba wani na kirki ba ne, domin kai irin doguwar nan ce mai tsago gefe da gefe, saboda dukkan da za a shafa min. Sai da ya bari na sake jiki da shi na ji yana zare min pants. A tsorace na juya muka kalli juna, mai da kaina ne a ƙirjin shi. A sannu ya cusa hannun shi cikin riga na yana wasa da boobs ɗina, yana murza ƙirjina, yana gaya min wasu romance words. "You showed me how it is to be loved, and you showed me how it is to be care of you. I love you forever." Sake narkewa na yi a jikin shi, saboda yadda yake murza nipples ɗina yana ƙara kashe min jiki. Rike hannunsa na yi na ɗago kaina, juyar da fuska na yi ya shiga bani hot kiss wanda ya kuma dulmiyar da ni wata duniya na wutar ƙaunar shi. Turo ƙofar Dada ta yi tare da sake salati wanda ya sa mu sake juna ina zara ido, banda shi da ya ɓata rai. Dija, Zuhura, Ikilima, wasu wasu sai da ta tara mana mutane, kunya ta sa ni komawa bayan shi na ɓoye. Fuska ya alamar babu wasa a tare da shi ya ce ko me ba? Suna shigowa suka yi cirko-cirko. "Mr. Siddiqu, za ka iya fita," Ummi ta ce mishi. Babu kunya ya saka kai zai fita, na riƙe mishi hannu. Juyawa ya yi sannan ya janye a hankali ya ce, "Zan kira ki." Sannan ya fita yana murmushi. Yanzu dan Allah Dada, me ya faru jiya da kika tara ƙaniyarki? Baki ga munafukai ba ne? Yau na shiga uku na lalace, da alamu ciwon malanta ya kama idanunki. Baki ga abin da wannan sakaran yayi ba ne? Ya zo ya toshe yar mutane yana luguguyta mata nono. Da idanuna na gan shi, dan banza, dama muskilancin duk na banza ne, da shegen kanshi kamar cinkiyar giyar arnar farko. Juyawa ta yi kaina tana tsare ni da ido, ta rufe ni da faɗa ta ce, "Yar banza, kin bar shi yana jagula ki, duk ya kwashe roman kafin a miƙa miki shi. To wallahi kika bari ya dame ki sai ki gaya wa ƙawayenki." Haka Dada ta surfe ni da bala'i. Ba ni ba, har su Ummi sai da ta haɗa da su, wai suna ganin shi ya zo tsotse ni, tunda ba za su iya mishi magana ba. Na wuce mu je ɗakin ta, dama ta san haka zai faru. Haka aka ɗauke ni zuwa sashin ta aka ci gaba da gyara min jiki. Ta kuma kasa ta tsare ita nan kar ya shigo. Da yamma aka yi walima maza da mata, shi sai 6 aka tashi. A hankali nake takawa cikin alkyabba zan nufi cikin gidan. Tsara hanyar yayi tare da leƙo ko Ummi suna tahowa. Murmushi yayi sannan ya riƙo hannuna muka bi ta corridor ɗin da yake jikin gidan muka nufi gidan shi. Ganin bani sauri ya juya tare da ɗauka ta cak, na zuba hannuna a kafadar shi ina mai saukar da idanu na ƙirjin shi. Sanye yake da farar shadda wanda suka amshi kalar shi. Muna shiga cikin gidan ya dire ni a falon yana mai zuba hannun shi a waist ɗina yana kallon cikin idanuna zuwa fuska na. "Husna, me yasa suka ɓata miki fuska? Ai ke mai kyau ce kuma kina da kyau ko da baki yi kwalliya ba. Ina son natural color ɗinki, kar ki ɓata da wasu damuwa can." Zara hular alkyabbar yayi yana murmushi yana faɗin, "Iya yau nake da shi, ban san gobe yana cikin rabona ba." Dawo da hannun shi gaban alkyabbar ya kwanci igiyar ta zube ƙasa. Ɗago hannu na yayi yana kallon zanen jallallan da aka min wajen ƙarfe 2. Murmushi ya sumbaci hannun, lumshe idanuna kawai nake saboda yaren shi kawai ya ishe ni duniyar soyayyar shi. Kan shi ya kai kafaɗa na ya bani wani spider kiss, riƙe shi na yi don na fara jin ba zan iya ɗaukar kaina ba. A hankali yake kiss ɗin neck ɗina zuwa ear na. Tongue ɗin shi na ji cikin ear ɗina. Ban san lokacin da na kuma shigewa jikinsa ba, ƙafafuna na rawa. Zubewa muka yi a kujerar da suke jere a falon. Janyo ni ya zuwa jikin shi na zama wata sauna ba ni da kataɓus sai yadda ya yi da ni. Shafa fuska na yi sannan ya ce, "I'm feeling happiness more than kafin na haɗu da ke a jiya larura ya sa ni amsar Islam. But today ina ji zan iya sadaukar da rayuwata a cikinta." Rufe mishi baki ni da hannuna tare da kwantar da kaina ina sauke ajiyar zuciya. Every message is a smile, every word is like rose, but when you are with me, don't run away. Dago kaina yayi sannan ya ce, "Love is something beautiful and a feeling that one will like to catch. Love is the feeling that make you feel alive."
Gyara kaina ne a ƙirjin shi ina sauke ajiyar zuciya na ce, "Ban san iya adadin son da nake maka ba, amma na san har abada ba za ka watsa min ƙasa a gwiwa ba." Matse ni tare da gyaran kwanciya yana shafa kaina yana faɗin, "One thing which will never end is our love with you to because you are the only one in my heart." Sarƙafa hannun juna muka yi tare da murmushi. Ina cewa, soyayya ta a gare ka gaskiya ce kuma ta ginu ne daga ranar da na fara ganin ka. Ina ƙaunar ka fiye da yadda zan faɗa maka. Ko yaya ne ka so ni nima kamar yadda nake son ka. San babu lokacin ya tafi ba, sai jin kiran sallar magariba ne ya dawo da mu duniyar soyayyar mu.
Zure kafa na ƙasa zan miƙe, mai da jikin shi yana kallon wayar hannun shi yayi, "Praying time." Ya faɗi haka daidai kunne na, lagwaba kaina na yi tare da zara jikina. "Asmi, zaki zo mu kwana?" Jiyawa na yi ina kallon shi kafin na sauka a gadon na ce, "Dad." Sumbatar dokin wuya na yi sannan ya ce, "Ki zo please." Jiyawa ne muka kalli juna, don tun daga shigowar mu zuwa yanzu ba zan ce ga iya adadin jikewar da na yi ba, don har kunyar ya fahimci halin da nake ciki nake yi. Tashi na yi da gaske tare da ɗaukar alkyabbar na riƙe, sannan na kwashi takalman a hannuna don ba ni da ƙwarin gwiwar saka su. Miƙewa yana bin bayana har muka iso bakin ƙofar ya jiyo da ni. Muna kallon juna. "Baki ce komi ba." Kallon shi na yi sannan na yi ƙasa da kaina. Sumbatar goshi na yi sannan ya ce, "Zan zo ɗaukar ki, sannan babu ruwana da wancan tsohuwar, mu je na yi alwala a masallaci. Matuƙar na zo ta rena min hankali zan ɗauke ki." Haka na fito jikina a sanyaye, muna dosan gidan na ga su Dada a tsaye, komawa bayan shi na yi a tsorace, amma na ga ban kaɗa auren kwalele ana tarewa mini na sake ka, ka dawo gari mai gari ya kore ka, ka koma kogi ya kawo. Joro kundugurin ƙaniyarka, anya wannan yaron ka san kunya kuwa? Dan banza da janyayyun idanunka a nan gurin, uwar me ka yi mata? To wallahi sai na saba wa Modibo dan na fahimci shi yake daure maka gindi. Dan banza renon arne, jikokin ki masu fitsari a tsaye. Ke kuma wuce da shirin idanunki kamar na tsohuwar bindiga. Sai an yi magana ki lafiya a bayan mara mutunci, kin bar shi yana sukanar ki. Wallahi da zaran ya ji kin sani komawa zai yi wurin da bana ko sara suke ita can ta sani sakarya yana miki roman baka. Inda Dada take shiga ba ta nan take fita ba, sai da ta tsige mu har iyayen sannan ta fincike hannuna da sauri. Aiko na tafi zan faɗi, yayi saurin tare ni tare da ƙwace hannuna a nata. Sake baki ta yi ta ga ya durƙushe tare da cire min takalmin a ramin talakin, sannan ya cire flat shoe ɗin shi ya saka min. A hankali na saka, ya riƙe hannuna har cikin gidan. A sannu muke takawa muna ratsa cikin falo ukun kafin na Dada, sai bin mu ake da kallo. Ina cire takalmin ya kai bakin shi daidai bawa ya bani light kiss, sannan ya fita tare da tsayawa a bakin ƙofar yana kallo na. Ni ma kallon shi nake ina wasa da warwaran hannuna. Zuba hannunsa dukka biyu yayi cikin aljihun shi sannan ya lumshe idanun shi kafin ya turo min kiss da iska. Saka hannu na yi kamar na amsa tare da saka baki na a tafin hannuna na sumbata. Allahu akbar, da alama nasarar da suka kuka zauna a garinsu sun koya maka fitsarar taka. Maza fitar min a shashi ko na kira Husaini ya fidda ka, dan yanzu suka dawo daga Bauchi. Ta faɗa mishi hakan tana tsare gida. Jan kumatunta yayi tare da karawa gaba ya bar ta da surutu. A hanyar falon tsakiyar suka haɗu da shi, kallon shi suke, kowannen su yana masa kallo na musamman. Ɗauke kai yayi kamar bai gansu ba. Pastor Bature Yohana Cak ya tsaya, hannun shi na cikin aljihun shi, bai juya ba dai ma kallon agogon hannun shi da yi. "Baka da muhalli a nan gidan domin kai ba kowa ba ne sai matacce. Ɗanka da aka haifa ya mutu," in ji Baba Adam wanda tsufa ya yi mishi rubdugu, mahaifin Hindu. Takowa ya har gaban shi sannan ya ce, "Tsohon kwano, kwantar da hankalinka, ba zama na zoyi ba, ni matafiyi ne, akan hanyar tafiya ta nake." Ina gan faɗan haka yi tafiyar shi, bai ko juya ba har ya isa bakin ƙofa. Suka koma ce mishi da alamun tafiyar ba ta zama es ba ne, ta sanyan tuka-cikin zuwa lahira ce. Gaskiya kam sai dai daga ranar da na shigo gidan nan aka sauya fasalin gidan nan. Yana gaya musu haka ya fita abin shi. Murmushi yayi bayan fitar shi yana gyaɗa kanshi tare da cewa hmm. Ganin su Faiz da Muhammad sun nufo gidan ne ya wuce gidan shi inda ya je yayi tunanin yayi sallah, amma jin bayanin wankar da na yi mishi ya sanya shi kokwanto. Wanka yayi sannan ya gabatar da sallar. Yana idarwa ya kira Dibana amma ta ki ɗauka, dole ya ƙyale ta. Sannan ya kira Mamma, da kuka ta sanya mishi sosai, abin da ya ɗaga mishi hankali har ya fito. Shiryawa ya fito sannan ya kira Faiz yake gaya mishi ya kira ni zai yi min magana, zai wuce Abuja a daren nan. Duk yadda Faiz ya so ya hana shi tafiya amma fir ya ƙi. Dole haka Faiz ya zo ya Tsomo ni cikin hikima muka fito har gidan shi muka je. Yana tsaye a bakin ƙofar, yana gani na yi wa Fa'iz godiya da hannu, sannan ya ja muka shiga cikin ɗakin shi. Tunda muka shiga yake riƙe da ni ta baya. "Husna, ina son ki. Husna, ina son ki. Asmi, ina son ki, ina son ki sosai. Zuciyata cike take da son ki." Jin dumin hawayen shi na ji a kafaɗa na, na janye jikina muka fuskanci juna. Hannuna na kai ƙiyar shi tare da karkata kaina, na ƙara da gilgil na sumbaci bakin shi. Rungume ni yayi tare da ɗaga ni sama muna sumbatar juna. Sanya hannun shi yayi bayan riga na tare da jan zip ɗin yayi ƙasa. Janye zanin da nake ɗaure da shi yayi, sannan ya maida ni gadon. Bakina na cikin nashi, ina jin hannun shi a sama clitoris ɗina. Rike shi nayi gam, jikina yana rawa. Sake shafawa yayi secondly tare da sauke kanshi zuwa bums ɗina. Ya kama ɗaya ɗaya kuma yana sucking ɗin shi. Tura mishi ƙirjin nayi tare da ware masa sahuna. Hannun shi ya saka a hole ɗina yana turawa a slow tare da murza bums ɗina ɗaya. Shafa saman abdomen ɗina tare da sauko da kanshi yana saka bakin shi a cibiyana. Yana ƙara zura harshen sa ciki. Sauko da kanshi yayi ƙasa tare da sumbatar gurin, yana mai ci gaba da saka yatsar shi a hole ɗina. Yana ƙara turawa. Matsa kafar na tare da sake wata katuwar nishi bi na kira sunan shi a haukace. Matsa cinya ta yi dan shi ma yana kaɗai da ya shiga, amma matsalar yau da safe ya fahimci ko sau nawa zaka shiga ka fita gurin zai koma ya rufe kanshi. Shi yasa yake amfani da yatsar shi. Dago kaina na yi tare da kamo kanshi na ce, "BAC." Gyaɗa min kai yayi dan shi ma ji yake ga baki ɗaya boxers ɗin shi tana ambaliyar. Rage gashin kaina na yi ina kiran sunan shi a haukace tare da sake wani irin kuka wanda ban san na menene ba. Sake ware mishi kafar na yi. Saka tangai ɗin shi yayi yana wasa da clitoris. Na jin ina shishshekar kuka ya sa shi miƙewa a hankali ya shiga neman hanyar shiga. Kallon juna muka yi saboda gurin ya haɗe sakamakon gyaran da na samu a yau. Saukowa ya kifa min kamshi tare da haɗa bakinmu. Da sauri na tafke bakin shi na yi. A hankali yake shiga har ya samu shiga har ya gama tura penis ɗin shi tare da gyara balance ɗin shi a ciki. Shiga yana zirara na son shi tare da rufe idanun shi ya ci gaba da bani iska sosai. Na ji ina jure wannan abin nashi tare da riƙe kan shiga. Kallo na yake ya ga na ƙumshi idanuna. Dago ni yi tare da matse min cinyata tare da yin abin da yake so da ni, sai da muka kwashe mintuna 45 kafin ya kama kyarma. Saka hannun shi a baya na ya rungume ni tsam, sannan ya miƙe kamar masu kneel down ina kan cinyar shi kafin muka sauke ajiyar zuciya lokaci guda. Saka kaina ne a kafaɗar shi tare da rungume shi ina sauke ajiyar zuciya. Bakin shi ya kai kunne na, "Thank you Asmi, na gode sosai Husna. Me zan biya ki da shi? Na gode sosai, kin yi min komai, kin ɗauke buƙata na, kin yi haƙuri baki ɗaya daga jiya zuwa yau. Ki ta haƙuri. Na gode Husna, ina son ki Husna, na gode." Janye jikina zan yi kuma matse ni sosai. "Don Allah kar ki tafi ki bar ni, ina jin daɗin ɗumin jikinki Husna." Bugun zuciya ta ce ta tsananta, tsoro ya hana ni janyewa daga jikin shi. Matsa mazauni na yayi yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Yau zan koma Abuja insha Allah, ba zan wuce 3 days ba, zan dawo gare ki, zan dawo har abada. Wasu na inda ban dawo ba ki yi min addu'ar Allah ya yi min raha." Insha Allah za ka dawo. Nuru Zaman, you are light of my era. Don Allah kar ka sanya ni jin tsoron tafiyarka. Ban da innarmu, ban da babanmu, dangin mahaifanmu sun guje mu saboda kaddararmu. Idan wani abu ya same ka, ni ma ba zan kai labari ba. Don Allah kar ka tafi, ka haƙura gobe ka tafi. Sake rungume ne yayi ina kuka tare da kankame shi ina shashshekar kuka. Shi kansa baya jin daɗin yanayin da yake ciki, amma babu yadda ya iya. Janye ne yayi daga jikin shi sannan ya ɗauki David ya lulluɓe ni da shi. Ya shiga ban ɗaki ya haɗa mana ruwan zafi. Zuwa ya ɗauke ni zuwa cikin ban ɗakin. Tun da ya sa ni cikin ruwan ya zauna a bayana yake rungume ni. Nake zub da hawaye wanda ke ɗauke da zallar tausayin rayuwata tare da makomata. Idan yau babu shi, ƴan uwan babanmu ba riƙe ni za su yi ba, balle kuma sunan da suka amince ni auri ɗansu. Ai inda kunya ba zan zauna masa a gida ba. Haka ya saka hannu ya yi min wanka, sannan ni na yi na tsarki muka fito. Ina saka kaya jikina a sake har na gama, sannan na fito na jira shi ya haɗa kayan shi. Tunda na fito na lafiya a kujera, ni dai zuciyata na tsananta faɗuwa. Fitowa yi tare da jakar, an sar jakar na ya riƙe.
Yana murmushi sannan ya ce, "Ya yi miki nauyi, da ina tare da ke ba zan taɓa barin ki ki sha wuya ba, balle ki ɗauki abu. Promise me, duk lokacin da kika ji labarin mutuwata ba za ki zub da hawaye da yawa ba, don ina son ki har cikin zuciyata, kuma ina son kasancewa da ke har ƙarshen rayuwata. Ki haƙuri da ni kuma ki roƙa min First Love yafiyarta, ki ce ina son ta ita da abba na." Daga haka ya riƙo hannuna har cikin gidan, ina kallon shi, kowa na falo. Ya kalle ni sannan ya kalli Ummi, ya ciza lips ɗin shi kafin ya ce, "First Love, ga Pure Heart nan na kawo miki ita. Don Allah kar wani abu ya same ta." Ciro wasu takardun shi yayi sannan ya kira Muhammad ya ce, "Ku shigo." Tare da wani ƙato suka shigo, sannan ya miƙa mutumin hannu ya ce, "First Love, ga wannan lauya ɗina ne. Zan saka hannu a cikin wannan takardun, zan mallaka wa Husna." Dagwaye tare da murmushi ya ce, "First Love, ina son wancan bahaushiyar sosai. First Love, idan kika gano bai ɗinki ya saka Little Siddiqu, First Love, ki bata kulawa." Haka ya saka hannu yana ta wasu zantuttukar da na kasa fahimtar su har lauyan ya saka hannu aka bani. Kasa rubuta komai na yi, jikina na rawa, kuka na saka tare da ɗaukar takardar na fara ƙoƙarin yagawa. Bi bai da kunya, zuwa ya rungume ni a gaban kowa. Na ce, "Na rasa iyayena, me yasa zaka fara min zantuttukar da ba zan iya ɗaukar su ba? Ummi na, Ami da Dada, Muhammad Faiz, ga kuma Abba na, mamma da faɗa ba za su taɓa wulaƙanta ki ba." Haka ya riƙe ni, na saka hannun sannan ya miƙa wa Ummi, sannan ya nemi yafiyarsu kafin muka fita. Ina manne a jikin shi, kuka nake sosai tare da riƙe shi. Riƙe hannuna Ummi ta yi ta jani, kifa kan shi a jikin marfin motar sannan Faiz ya ja. Ashe sabo yana da daɗi, bankwana. Idan za a yi rabo da zafi, bankwana. Gashi za mu yi rabo da juna, bankwana. Amma na sani ban da laifi, bankwana. Ka tausaya in nai ma laifi, bankwana. Ka ce ka yafe in ka magabana, ni da kai a yau mi bankwana, bankwana. Haka marubuce ta rubuta shi isa na rera muku. Bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.